Maza bari ya ɗan ready.
Annabi Muhammadu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ya ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala daban a wannan duniya, sun isar da saƙon Sarki Allahu. Shine kalmar la ilaha illallah, ba ikhtilaf. A gurguje, in mun duba za mu ga annabi na farko, Annabi Adam, bayan ya ci abin da ya ci shi da Hawa aljanna, an saukar da su duniya. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam ita ce ƙasar Hindu, wacce ake ce mata India. Ita ce ƙasa ta farko a duniya, a nan aka sauke shi. Ƙasa ta biyu wacce ta fara ganin sawun mace a duniya ita ce ƙasar Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Har dai Allah ya haɗa tsakaninsu. Misali, Allah ya turo Jibril alaihi salatu wassalam, izo ya samu Annabi Adam. Allah ya ce za ka yi aikin haji bayan duk abin da ya faru a baya. Me haji? Ice Allah ne ya gina Ka'aba a sama da taɓo tasa, ya saukar da ita a duniya. Inda Ka'aba take, nan ne tsakiyar duniya gaba ɗaya. Kuma Allah ya ƙaddara duk mai imani nan gaba zai zo ya ɗawafinta. Idan ya ɗawafi a kanta akwai Hajar al-Aswadi. Duk wanda izo maka ice labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata, har izuwa ƙarshe, dutsen sai ya tsage, i kalle ka ce wani ɗan wani. Sai Allah ya ce in hajin tsarkakkiya ce, ya ce labbaika wa sa'adaika ya abdi, na karɓa kuma na baka aljanna ya bawana. Idan kuma aljanna ba karɓaɓɓiya ba ce, sai ce la labbaika wa la sa'adaika abdi, ban karɓa ba, ai kai ba ɗan aljanna ba ne, ka ɗauko kuɗin haramun, ka zo ka yi ɗawafin ɗakina mai tsarki, ni mai tsarki ba na karɓa sai da tsarki, ka ce kuma in karɓa haramun. To wannan Annabi Adam shi fara ɗawafi a duniya, a nan duniya. Jibril da ya kashi i tafi, sai je ɗauko Hawa'a, ya ce ke ma Allah ya ce mu je ki ɗawafi. Ta zo ta kewaye ɗakin Allah, sai ta ga sawun mutum. Jibrilu, wannan kamar sawun Adam, ice sawunsa ne. Jibrilu, ka kai ni gun sama, ce a'a, Allah bai ce in kai ki gun Adam ba, ya ce dai in kawo ki aikin haji. To in yanke dai mu'amala. Haka Annabi Adam in ya zo ya ɗawafi zai ce Allah ka nuna mun mata ta Hawa a nan duniya don mu zauna da ita. Idan Hawa ta ɗawafi, Allah ka nuna mijina Adam a nan duniya don mu zauna tare da sai da suka yi haji 100 daidai wa daida, 100, shekara 100 kenan.
Duk shekara kowa zai addu'a. Ran nan a ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ya ji hajinsa ta 100, yana ɗawafi, yana ɗawafi, yana ɗawafi. Sai hango Hawwa ta taho, Allah zai haɗa su kenan. Da Hawwa'u ta taho, Annabi Adam ya ganta haka. Ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ya rinka murna a ransa. Hawwa sai ta hango Annabi Adam, shi take nema shekara 100, sai ta juya baya ta kamar ma bata san Adam ba a duniya, a sama da ƙasa. Annabi Adam shi kuma ibiyo ta a guje, ina "Hawwa'a, gani nan, ya Hawwa'u, zo nan, gani, ke nake nema." Bayan ta gan shi, Jibrilu ce, "Kai Adam, ina ma ka sani inda ta kau da kai, kai ma ka kau da kai. Allah ya tsaro da mata ne za su rinka cewa suna son ku, ba ku ne za ku ce kuna son mata ba. Amma tun da ka bi ta kana Hawa a to ku za ku yi ta bin ko matan kuna wance, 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 wance." Wallahi ba gashi ba ana wahal da mu ko? Eh, Allah ya samu dace. Ya ɗauko ta ya da ita Hindu, suka zauna a nan. In yanke ma'amala, Annabi Adam matarsa wa a ta haifi ‘ya'ya bi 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 bi, ba taɓa haihuwar ɗa guda ɗaya ba tak. Sai a ƙarshen haihuwarta ta haifi Annabi Shisu ɗan Adam. Wannan hasken Annabi Muhammadu zai koma kansa. Wanda ‘ya'yan biyu biyu ba taɓa haihuwa kuma mata biyu gaba ɗaya ba, ko maza guda biyu gaba ɗaya, a'a, ɗayan mace ɗaya namiji, kuma shekara ɗaya a haɗa su aure. A wannan zamanin kenan, shekara ɗaya suke, wata 12 suke aure saboda tsawon wannan lokacin. Da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta, saboda tsawon yinin kawai. Shi yasa aka ce da kwanan su ɗaya wajen wata 8 ne, wata 8 kwana ɗaya tak. Ka san mu kaɗai ne ƙanana, masu ƙananan shekaru, masu ƙananan awoyi. Dandanan har ma sai ka dinka cewa har gari ya waye, kana mamaki. To can sai kai baccin, to wata 4 dare yaya. Kaga duk baccin na ka gaji, kai ta juye juye. Haka yini kuma daren ma ya ƙi zuwa. Da yake mu kaɗai ne na ƙarshen zamani. Ƙarshen mu'amala, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala da duniya ta fara cika da ‘ya'yansa da jikokin jikokin jikokinsa, sai ce, "Jibrilu, za mu saukar da doka, mu kai wa Adam sallah raka'a biyu, ita zai a zamaninsa. In aka yi raka'a biyu ta asuba, ba za a kuma sallah ba sai gobe da asuba za a sake yi, ita kaɗai ake yi a zamanin Adam." Aka saukar mayar da shi. Ƙarshen mu'amala, Allah ce to a saukar da dokoki. Aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10. Annabi Adam yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Adam sai da ya samu shekara 1000 a nan duniya ina wa'azi, 1000. Ka irin ta da ba ta yanzu ba, shekara 1000 yayi. Aka ba shi littafi 10, ya samu mutum 40,000 masu imani, ‘ya'yansa da jikokin. Duk wanda Adam ya haka ya gani, ɗansa ne da jikan jikansa. A ƙarshen mu'amala ya fiɗa guda ɗaya, Annabi Shitu ɗan Adam. Shi ma da igirma irin kuma annabtar babansa, sai Allah ya aiko shi daban. Annabi Shitu ya samu shekara 950 a nan duniya, yana gwagwarmaya, yana dasa mutane la ilaha illallah. Aka saukar mar da littafi ɗai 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 guda 50 daga sama aka saukar Annabi Shisu. Ga littafi 50, ga littafi 10, haɗa mun nawa kenan? To ɗa da uba littafi 60 Jibril isaukan musu daga Rabbil Alamina. Ya samu mutum 45,000 shi Annabi Shisu. Sannan sai Annabi Idris alayhi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya. Annabi Idris yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi 30 daga sama, Jibril isaukan masa. Ga littafi 30, ga 60, nawa kenan? 90. Annaba uku, littafi 90 Allahu ya saukar musu. Yana gwagwarmaya, ya samu mutum 180,000 shi Annabi Idris alayhi salatu wassalam. Akwai suhufi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana wa'azi, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littattafan nan guda 10. Ga littafi 10, ga 90, haɗe mun nawa kenan? 100. Annaba huɗu, littafi 100 Allahu ya saukar musu daga sama. Attaura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana, Injila aka bai Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura aka bai Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani aka bai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
To duk annabin da izo bayan waɗannan annabawan sai dai ya ɗora, ba a kuma saukar da littafi daga sama ba. Misali, akwai Annabi Sha'aya da Allah ya aiko shi, ɗorawa ya, ba a ba shi sabon littafi ba. Akwai Annabi Armaya, ɗorawa ya. Annabi Suhununu ɗorawa ya. Annabi Lugu ɗorawa ya. Annabi Muhuma Tasar ɗorawa ya. Annabi Afrasim ɗorawa ya. Annabi Bules ɗorawa ya. Annabi Hubaldu ɗorawa ya. Da yake duk annabawan nan na Allah da nake faɗa Yahudawa ne, shi yasa ka ji sunan ko ba na Laraba ba. Eh, duk annabawan Allah Yahudawa ne da Nasara, da yake kabila ne, kabilu ne. Shi yasa kake ganin Annabi alaihi salatu wassalam ya zama annabin gwagwarmaya. Shi yasa duk waɗannan annaba na Allah da kaji an faɗe su, 100,000 da 20,000 da dubu, duk Yahudi ne da Nasara, babu Larabe a cikinsu. Haka annabawan nan 313 manzanni wanda aka aiko su duniya, Yahudu ne da Nasara. Abdullahi ɗan Salam, in ka ɗau Ƙur'ani, duk tafsiri tun daga alifin zuwa sinun, din da ka ji an ce ya ahalil kitabi, duba sharha. In mutumin kirki ne za ce Abdullahi ibn Salamu ashabuhu, haka tafsiri zai gaya ma. Sai dai in wani fitinanne ne a ce da wane da wane, a tattara su, Allah ya tsine musu albarka. Amma in dai mai imani ne a Yahudu da Nasara, Abdullahi ɗan Salami ne. Shi ne Annabi ya aika mar da wasiƙa, ana kiransa zuwa kalmar la ilaha illallah. Abdullahi ɗan Salami, in yanke magana dai, har izo gun Annabi. Bayan ya zo gun manzo Allah suke muƙabala, yake tambaya Annabi, ya annabin Allah, annaba nawa ne? Yace 124,000. Manzanni fa? Yace 313. Yace a littafinka Qur'ani akwai annabawa? Annabi ce akwai. Ɗari nawa ne? Ce a 25 ne. Yace to a duk annabawan nan da ka faɗa a bakinka, akwai Balarabe irin ka? Manzo Allah ya ce akwai. Za ku yi ku nawa? Ice Larabawa annabawa iri na ƙwaya bakwai ne. Sai ce ya ma'aikin Allah, uwata da ubana fansa gare ka, za ka iya gaya mun annabawan nan Laraba guda bakwai irinka? Ice ya ɗan Salamu, la fakara, Allah bai ajiye wani littafi ba a duniya sai da isan ya shi a ƙirjina ni Annabi Muhammadu. Ba ni kunnen ka in gaya ma annabawa Larabawa mursalai guda bakwai. Ice na baka. Ice to ka ƙirga, akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. To kaga annabawan nan guda bakwai su kaɗai ne Larabawa. Kuma a duk Larabawan nan, kai ba ma Larabawan ba, har Yahuda Nasara, ba a taɓa haihuwar annabi ɗan Maka ba. Maka ba a taɓa haihuwar annabi a cikinta ba. Kai ba ma a haifi annabi ba, ba a taɓa aiko mutanen Maka annabi ba. Tun tafiya Annabi Isa kan wannan dutsen da aka hau da shi, suke cewa sun kama Annabi Isa sun ma saliba cross. Allah ce a'a, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Allah ce a'a, wa ma qataluhu, ba su kashe mun Annabi Isa ba. Wa ma salabu, wa saliba cross haka da shi ba, a'a, walakin shubiha lahum. Amma mun ɗauki ta ɗaya nusu daga cikinsu, mun canja kamarsa da kamar kayansa ta koma ta Isa, sun kama sun tsire shi. To shi sa shi annaban Allah gaba ɗaya ba wani annabi ɗan shekara 100, duk annaban Allah. In ka ɗauki tarihi, Annabi Nuhu ma shekararsa 1000 ba goma a rayuwarsa. Duk annabawan nan da ɗan shekara 500, shekara 300 akan annabtarsu, amma shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan. Kuma sadda Annabi bayyana a duniya, duk duniya ba a sallah kaf, gabar, yamma, kudu, tare da littattafan nan 100 da ƙwaya uku kan zuwan Ƙur'ani. Ba wanda yake sallah a duniya. An gayyar littattafan, an canja su, an baddala su saboda wasu abubuwa da Allah ya yi musu na abun alhairi, na gwaninta, na girmama shi Allah ɗin, sai suka saki Allah, suka saki gwanintarsa, suka jirkita littafin, suka gayyara, suka baddala shi, Suka koma mushrikai kawai. Misali, akwai Yahuda mai suka ce, wa qalatil yahudu Uzairu bin Allah. Yahuda suka ce ai Uzairu ne dan Allah. Su kuma Nasara suka ce ah, inna Allah thalithun thalatha, Allah ɗayan uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. Kaji kuma fa aya ce aka ba su. Shi Annabi Uzairu aya Allah ya nuna musu don su ga girman Allah. Fita zai yi shekararsa 35 a rayuwarsa Annabi Uzairu. Ice zan je in dawo, sai bai yarsa karama yar shekara 15 sai ya fita. Ya je shigewa ta ɗakiya, sai ya ajiye buzunsa a gu ɗaya, ya ɗaura jakinsa a gu ɗaya, ya ɗauko gurasarsa tana tiriri zai ci da tsimi. Sai ci a koyaushe Allah zai tashi wani alƙarya duk sun mutu sai ƙasusuwa. To don Allah ya nuna gwaninta, Ƙur'ani ce mana fa amma tahullahu mi'ata amin. Sai Allah ya kashe Uzairun a nan dan a nuna masa aya, tunda ya ce Allah yaushe zai tashi alƙaryar nan sun zama ƙasusuwa. Allah ya ce muka kashe shekara 100. Thumma ba'athahu, Allah ya tashe shi. Qala kam labista? Yace Uzairu ka daɗe a nan a zaune, dama da yamma ne kuma iga da yamma ne. Qala ya ce labisti yawman aw ba'd yawmin. Yace Ubangiji ai yau na zauna, kai ban kai kwana ɗaya ba, shashin yau ne. Qala bal, Qur'ani ce ba haka ba ne, labista mi'ata amin, shekarar ka 100 a nan, amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Kalli gurasar ka shekara 100 ban bari ta bushe ko ta huce ba, a ɗuminta tana nan. In ba Qur'ani ne ma ya faɗa ba sai a ce ƙarya ne, ko ba haka za a ce ba? To da yake Qur'ani ne yake bai Annabi Muhammadu labari, yace shekara 100 gurasar ka bata bushe ba, bata huce ba, ikalle ta iga tana tiriri a hannunsa. Kalli tsiminka bai canja ba, ikalla ya shiru, kuma an ce shekararsa 100. Waye gaya masa? Allah ne, Jibril ne zo gaya masa. Sai Allah ce to fanzur ilahi marika, kalli jakinka. Da ya haka ikalli turken, sai ga turken jakin ya marmashe, jakin kuma ƙashinsa ya zama darasar rimimi. Da ka taɓa jikin ƙashin jakin sai zama kamar toka ka taɓa ta, ai ba ta da ƙwari ko? To haka jikin jakin ya zama gaba ɗaya. Sai Allah ya ce da Uzairu ko magu ɗaya in tayan ma da jakinka, ka san in na kashe na radar daga abu, in na ga dama ina tashinsa. Annabi Uzairu haka ya koma gu ɗaya, ya ga yadda ƙashin jakin ya tafi da jinin da naman da tsoka da ɓargon da gashin sun dunkule suna murgin murgin so sun haɗu. Wani farin abu da baƙi ya zo ya daki kan jakin, a ruhinsa ne. Jaki ya miƙe ya kuka, Uzairu ya faɗi ya sujada a ce ka inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kana da iko ka kashe karaya. Sai ya fasa cin gurasar, bai iya cin ta ba saboda ganin aya. Ya fashe san ɗumin, sai ya ɗauko jaki sai gida. Yana zuwa ƙofar gidan iga wani dattijo ɗan shekara 70 a zaune. Sai ce dattijo, Allah ina ne gidan Annabi Uzairu? Sai ce gidan Annabi Uzairu ai nan ne, an canja ƙofar ne saboda dogon zamani. Sai ce ai ni ne Uzairu. Wannan tsohon ce kai yaro, ka san Uzairu kuwa? Shekararsa 100 rabinsa gida. Yassa ta ciki ita haife ni yau shekara ta 70. Akwai ɗana ma shekararsa 40, ko ɗana ya girme ka, jikan jikan Uzairu ma ya girme shi. Amma inda ike a shekara 35 ko sakan ɗaya Allah bai ƙara ma ba dan ya girma. To ka ji fayin da ya faru. Wannan aya ce ko ba aya ba ce? Kamata ya su ji tsoron Allah a girmama shi. Aka ɗauko ‘yarsa da ƙyar da ƙyar da ƙyar ta ragwargwaje, shekara 115 ta yi. Shi kuma yana matsayin kenan shekara 135. Amma fa shi a yaransa ike, inda ike haka ike, sakan ɗaya Allah bai ƙara masa ba. Saboda haka a wannan ma'amala ta cewa yana yaro ne, ya ce shi ne Uzairu, aka ce kin gan shi nan. Ta ce kai yaro, kai ne Uzairu? Ice haka kika zama? Yarsa kenan. Shi ga shi yaro, ita ga ta tsohuwa, ɗan ɗanta ma tsoho ne, ya girme shi da shekara 5. Sai ta ce to in da ya matsa ya ce shi ne, a nan ɗinsa an sa Uzairu nabiyullahi rasulillahi. Sai ce shi ba za a duba jikinsa ba. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ka bari a duba jikinka dan wata aya fita a kanka. Ana duba sai ga Uzairu nabiyullahi rasulillahi. Yahuda suka ce to in ko kai ne Uzairu, wannan yarinya yakka ce, wannan jikanka ne, wannan jikan jikanka ne, ya girme ka, to kai dan Allah ne. An yi shirka ko ba a yi shirka ba? To har yanzu akan haka suke.
Ba su yarda da Allah bai da ɗa ba, Uzairi kawai ɗansa ne. To amma mu duk irin girman nan da Allah yi wa Annabi Muhammadu, ba mu taɓa cewa manzan Allah ɗan Allah ba ne, ko muna faɗa? Sai dai mu ce bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, Allah ya ɗaga shi fiye da komai a sama ko a ƙasa, ba kamar sa. Akan haka kawai ake ɗora darajojin manzan Allah. To an ce za a yi magana akan khususiya ta manzan Allah, haka ne ko? Za a yi magana kan mu'jizar annabi, bi kenan ko? Za a yi magana akan falalan neman ilimi, uku kenan. To kowanne nan majalisin kansa ne, kowanne zai awa 6. Za ku jure a yi awa 12? Ba za ku jure, bacci za a yi. A dai taɓa abin da ya samu dai, shi annabi ƙura kowa yake. To annabi ya ƙura annaba, ya ƙura mala'iku. Yaya yana daga cikin hususiya ta annabi wacce Allah ya bashi a khaliqu zarra, Allah sai i gayyaci mala'iku a ruhi, sannan ba duniya, duniyan nan babu ita. A ruhi Allah i gayyaci ainihin ran mala'iku, ya gayyaci ruhin annabawa, ya gayyaci ruhin others, mu gaba ɗaya tun da kan ɗan Adam na fari har izuwa ƙarshen ɗa na ƙarshe ko ‘ya ta ƙarshe wacce nan gaba Allah zai ƙirƙira. Rayukan Allah ya tara su, da yake wannan jismiyar jikin daban Allah ya fitar da ita. Jiki wannan ba shi ne sirrin ba, ruhinka shi ne sirrin. To Allah ya tattara arwahun annabawa, arwahun mala'iku, arwahun mutane a saman saman bakwai. In an ce saman saman bakwai, inda ba sama, saba'a samawatin ɗibaƙa, in ka haure sama ta bakwai ka daina ganin sama, sai dai ka ga lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, izzatu, sai dai fadoji na Allah kawai. Amma abin da ya shafi sama an shafe ta, sama ta bakwai iya nan kawai an gama. To Allah ya tattara arwahun kowane bawansa a nan, ya ɗauko kuma ruhi na Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya aje wannan ruhin a gu ɗaya, sai Allah ya watsa tambaya ga ruhin annabawan nan da ruhin mala'ikun nan da ruhin sauran mutane gaba ɗaya. Sai ya tambaya kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Ka ji tambayar da Allah iwa annabawa suna ruhi da mala'iku suna ruhi da sauran mutane. Annaba suka yi shiru ba amsa, mala'iku suka yi shiru ba amsa, bare kuma sauran mu farar hula ba wanda zai iya magana. Annabi bai magana ba, mala'ika bai magana ba, kai ba za ka iya magana ba. Amma a wannan lokacin waye ba da amsa? Ruhin Annabi Muhammadu shi kaɗai ne sai ya zuhuri haka. Da ya zuhuri Allah kuma sai ya buruzi. Mun san buruzi, Allah ya fito a tinkin tsuran zati ga Allahu a wannan lokacin kenan. Dan an ce a gun ba lokacin lokaci. Allah i kallaci annabi, annabi kallaci ubangijinsa shine Allahu. Ya ce bala anta rabbuna, ice kai ne ubangijinmu ai. Allah ya ce na rantse da zati na, na san a halitta ta kaf ba mai iya ban amsa sai kai. Kajiyan da Allah ya gaya wa i gaya Annabi Muhammad. To daga nan sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, su 10 kenan ko? Su za su kai ka ‘ya'yan Adam, su za su kai su kawo tsakanin mai gadinka, mai ɗaukar ranka, mai busa ma ƙaho, mai nuna ma kaza, mai nuna ma kaza, mai tsaron aljanna. Wa'annan mala'iku kullum mu muke kai ka da su. To ƙarshe dai Allah subhanahu ice ku je ku gano ƙudurata. To da asama'un can can wannan hijabai sunayen Allah ne a gun, ana ta tasbihi kan mala'iku su je, sai Allah ya canja da kun fayakun. Duk inda suka je sai su tara an rubuta Annabi Muhammadu. Suka gama duk wani malakutai na Allah gaba ɗaya, sunan manzan Allah ne a gun. Suka dawo gun la ilaha illallahu. Sarki ya tabbata ga Allah, sunayenka muka sani a wajen, amma da muka je sai muka ga Wancan mai wancan ruhin sunansa ne a gun. Sai Allah da buwayarsa sai ya ce da ruhin Annabi Muhammadu, je ka ka shiga jikin mahaɗinka. Sai wannan ruhi sai aka ga ya kewaye da wurwura, ya da wurwura, ya zarya, ya tafi cikin ha'un la ilaha illallahu. Wannan ha'un ɗin sai wannan suna na Annabi ina shiga, sai sunan ya mutsuka, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai Muhammadu ta fita. Tana fita wannan dalin ɗin sai Allah ya taɓa shi da kun fa yakunu kana fa kana kana kana, sai koma Rasulullahi. Sai Allah ya ce na sakan da mance ka a cikina, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi sa an ka ɗau shika-shikan musulunci za ka ji an ce kalmar shahada, ba za ka ji an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, suna ɗaya ne, haka Allah ya ce. Shi sa can ya ce wallahu wa rasuluhu haqqun ay yarduhu in kanu mu'minina. Malaman tafsiri suka ce to Allah da kansa yake ko da annabi? To ya ce wallahu wa rasuluhu, wawun adafi, sai ya ce a haƙƙun me gaba ay yarduhu, ku yarda da shi, to wa Allah ko annabi? Kaga sai Allah ya zame sai turo muku sirrin. In ka gano Annabi Muhammadu ne to shikenan ka gane. Eh, sai ya ce amma fa in kanu mu'minina, in kun zamo masu imani ne ku. Sai malaman tafsiri suka ce to nan gun da manzan Allah Allah yake, shi Allah ba da kansa yake ba, a ku yarda da shi manzan Allah ɗin in kuna da imani. To wayannan mala'iku gaba ɗaya su kawo result, sai kawo amsa wajen Allah, ya arhamar rahimin, mun je wannan fadoji ga abin da muka gani, mai wannan sunan ya buwayi ko ina a sama. Sai Jibril ya ce gu ɗaya ne ba mu je ba tak, shine aljanna. Sai Allah ya ce je ka aljanna ka gani me aka sarrafa mata da shi. Ya je gun Birwanu ya ce Birwanu, na zo a buɗe aljanna an ga me yake cikinta. Sai ce ah Jibrilu, ai kai ba sai an buɗe, ka shiga mana. Jibrilu zo ya tadda ƙofa an kulle ta da la ilaha illallah. Girman la ilaha illallah da gol Allah ya zagaye ta kai ninkin duniya su bakwai. Mukullin aljanna ne kawai an rufe ta. Jibril ya kalli sunan Allah da ya rinka la ilaha illallahu sai da ya faɗa so 380,000, amma mukullin ko motsi bai ba. Jibril idagun la ilaha illallahu. Tsarki ya tabbata ga Allah, na je zan shiga aljanna, ka sa sunanka ka rufe, nayi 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 ta buɗe ta ki buɗewa. Sai Allah ya ce Jibrilu, kai ma baka san mabuɗin bai ce arhamar rahimin, ilimi yana gunka. Sai Allah ya ce je ka ka kallaci tsakiyar ha'un ɗin sunana, abin da ka gani a ciki shine mabuɗin. Jibril idawo ikalli tsakiyar sunan Allah ha'un ɗin nan, sai ga an sa Muhammadun Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Jibril yana karantawa sai ƙofar iga mukullin ya warware ya warware, sai ta buɗe fayau. Shi yasa kuma ƴan uwa gasa ta amsa, in kuka je aljanna, ai kunan da ƴan aljanna ne. Idan kun je aljanna za a baka fas tun daga jannatu adani, jannatul na'imi, jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul ulya, jannatul ma'awa, a taƙaice dai har zuwa jannatul firdaus, guda takwas ne aljannatan. Ƙofa takwas ce, amma in ka shiga nan za a ce ga aji aji nan, waje waje ne. To da mala'i da an baka fas ɗin aljanna, kana zuwa an ka shiga durwana haka zai ce eh jannatul na'imi Allah ya baka, je ga ta can. In ka je gun mala'ikun ka nuna sai su ce to je ka ka shiga. Kayi kayi ta buɗe ba za ta buɗe ba. Ka ce ai ba ta buɗe ba, ce to ba baka aljanna ba, ka koma wanda i baka ka ce bai baka aljanna ba. In ko an ba kana zuwa sai ka ce Muhammadu Rasulullahi, sai ta buɗe, sai a ce marhaban bika, marhaban bika, marhaban bika, ka samu aljanna. Shi sa ka ji ana cewa tun a nan duniya ka tsaya ka gano ƙadari da girma na manzon Allah. Idan tafiyar ta bakka baka gano girman hular kan annabi ba, an baka a tafiyar kai. Ba ma annabi ba, abin da ya sa ya cire ka gano darajar wannan abun tukun, dan ka san annabi mai girma ne. Tun ba duniya Allah ya tsaro ya sa shi a gaba, ba kamar sa a duniya, ba kamar sa a lahira. To wannan ta sa mala'iku gaba ɗaya suka dawo, sai Allah ya ce to zan keɓance shi da abu guda 41.
Shi kaɗai zan wa, shine hususiyar annabi wacce Allah yake ɓance shi kaɗai, ba ma ku ji irinta. Annabi Isa, Musa, Nuhu, Ibrahim, Annabi Muhammadu. Ka ji ko? Duk annabin da aka faɗa ba za ka yi salati ba, amma da an faɗa annabi Muhammadu sai sallallahu. To wanda shi aka keɓanta da haka, in ba dan an keɓance da haka ba shi ma shiru za a yi. Sai Allah ya ce to na keɓance ka da wani abu, duk inda aka faɗe ni a faɗe ka, in ma aka faɗe ka ba a faɗe ni ba, wannan ya faɗe ka ɗin kamar ya faɗe ni ne. Dan annabi ya ce man zakara ni bi khairan zakara Allah, wanda duk ya ambace ni da alhairi, ai ba ni ya faɗa ba, Allahu na ya faɗa. Kaga magana ta ƙare. To wannan hususiya da Allah iya manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi ɗai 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 guda 41. Sai Allah ya tara mala'iku ce da su to zan masa wani abu, kowa zai mun amma ni zan masa. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, me za ka yi wannan annabi amma kai kuma kowa kai zai wa wannan abu? Sai ce Jibrilu da ku mala'iku da ni sarkinku Allah da na ƙirƙire ku da duk wanda ya imani da ni zan wajabta masa salatin Annabi Muhammadu. Jibril ce ya arhamar me salati? Ice ba wannan isan salatin ba wannan isan kadarinsa shi ne Allah kawai. Shi sa yanzu duk malamin da ka je ka samu, kowane malami ne ko ɗan wace hanya ne, ka je ka ce ma akramakallahu, Allah ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Da Allah wannan sadin da la'un ɗin guda biyu da Allah a fassara musu, malamin bai sai fassara maka ba, duk iliminsa kuma in ya fassara kuma zai gigita addinin musulunci. Ka ce dai kawai salli iya nan nake so malam a hauli irabi ma, a hauli irabi a daddara wannan sadin ɗin, wannan sadin a fassara shi, wannan la'aran a dara ta me take nufi. Malamin sai dai ce Allah yana salati, a ce ya salati yake, sai ce shi ya sani. Wallahi nan zai tsaye da kai, bai sai fassara wannan sadin da wannan lan'arar ba. Har yanzu idan aka buɗa aka buɗa aka gano ma abin da ke ciki, kanka ba zai iya riƙewa ba. In wancan ya riƙe kansa, wancan kansa ba zai iya riƙe Annabi Muhammadu ba. Shi sa Allah sai ce mala'iku ku ce ni in masalati, annabawa ku ce in masalati, masu imani in kun ta ku ce Allahumma salli. Ba ka ake cewa ba ne? Haka za a ce. Allah ce zan masa wannan. Ice sannan abu na biyu da zan masa, wanda kowa zai mun amma ni kuma zan masa wannan abin. Tun fa a wannan lokacin Allah ce in na fara duniya za a yi kaza a yi kaza zuwa kansa, shine ma na ƙarshe wanda daga shi sai tashin alƙiyama, ba wani annabi bayan manzon Allah. Abin da zai zo bayan wafatin annabi alƙiyama ce. Allah me za ka yi masa? Allah ce Jibrilu kalli jikin lauhul mahfuzu Allahn Allah. Yana kallo sai ga rubutun nan kyas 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 kyas. Jibrilu haka ya karanta ya ce abun babba ne. Lalle annabin nan da girma yake abun sarki Allah. Shi sa da Annabi Muhammadu ya zo zai wafati, Allah sai ya turo Jibrilu, ka je ka ce ina gaida shi, na tsaro ma shekara 63 gashi ta cika, amma ka kai ma shawara Jibrilu, kuma ka je a nitse, ka je cikin ladabi, idan ya yarda zai dawo guna iwo hijira i dawo, idan ya ce a'a Jibrilu kai ya ja ka ja, shawara za ka bashi, kuma in ka je ba za ka ce zai mutu ba, a'a ka ce zai dawo zuwa gare ni, kuma kai ma cikin ladabi, in ya ce a bar shi a bar shi, duk lokacin da ya ga dama a yi aikin ayi. Shi zaɓi aka bai manzan Allah. Jibril izo ya gaya masa mai manzan Allah ce, ice Jibrilu ina shauƙi ina bege in koma ga Ubangiji na, ya aiko ni da Alƙur'ani daga alifin zuwa sinun, daga alif lamim zuwa minal jinnatu wan nas, na isar da aike. Igiya sabai za su yi kuka, ce kar ku yi kuka, zamana a cikin ku alhairi, in je in gyara muku gun Allah ma alhairi ne, ku yi haƙuri.
Allah ya alƙawarin kowa zai koma gare shi, ko kana so ko baka so sai ka koma ga Allah. Kuma cikakken ma mai imani ya rinka tunanin ya koma ga Allah, domin me? Kana cewa Allah kai mun gafara, Allah kai mun rahama, ko ba a faɗa? Sai ce to ba a duniya zan ma gafara ba ko rahama, to waje na. Illa dai ka gyara aiki kawai, abin da ake so, ka gyara irin ayyukanka. To wannan ta sa Jibrilu sai dagun manzo Allah. Allah ce a gaya maka wannan wani wata ne? Ice watan Almuharram. Na gabansa ba? Ice Safar. Na gabansa ba? Rabbi Awwal. Ice Rabbi Awwal ta kawo ka, Rabbi Awwal za ta karɓe ka. Ka gaya sabai wannan watan na Rabbi Awwal a ciki za ka koma gun la ilaha illallah. Jibrilu tafi, annabi tara sabai ya gaya musu wannan. Suna ta kuka saboda sun san annabi tun da yake bai taɓa ƙarya ko ta wasa ba. Sun san wannan abun haka yake. Ƙarshen mu'amala, watan Safar ikama, annabi ya ɗan rashin lafiya ya warke. Watan Rabi'u Awwal ya kama, rashin lafiya ta dawo masa, har izuwa dai ana igoba zai wafati. Allah ya tara mala'iku a sama, aka yi sau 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 tun daga sama ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai, har izuwa mustawan, har izuwa Sidratul Muntaha, har izuwa hijabai fadoji, har izuwa al'arshin Allah, har izuwa gidauniyar da za a saka ruhin Annabi Muhammadu. Allah ce mala'iku su riƙe tutoci, su ta salati, sama ta cika da salati, Allah yake buƙata. Waye zai zo? Shugaban bayan Allah gaba ɗaya zai koma gun sarki Allah. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala, mala'ika Jibrilu ya dawo gaya annabi wata magana. Sai manzo Allah ya ce a kira ma Aliyu ɗan Abu Ɗalib, aka kira shi. Ice Aliyu, idan ne wafati yau wace rana? Ya ce ya Rasula, yau Asabar. Ya ce to zan kai Asabar da Lahadi mai zuwa, ranar Litinin ɗin nan ta jibi zan koma ga Ubangiji na. Sai dai Ali faɗi, annabi riko ce kakka faɗi Aliyu, ka yi haƙuri, dukkan mere Allah ya tsaro ma zai wafati. Ce lokaci na ne ya zo, ina Annabi Ibrahim, ina annabi wane wane, duk sun koma ga Allah, ni ma ina shauƙin koma ga Ubangiji na. Aliyu, idan ne wafati kai kaɗai za ka wanki jikina Ali, amma Falalu ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Abbas su riƙe ni, ka wanke gaba, ka wanke baya, ka wanke dama, ka wanke hagu. Aliyu, idan ruhi ya rabu da jiki sai yadda aka sarrafa mai jikin. Shi ƙur'ani maula Rasulillahi da haula su rinka zuba ruwa, in Hassan da Husaini da Fadima sun zo gun wanka na kar a hana su. Aliyu, in ka wanke ni, ka idraji na da likafani guda uku, ka ɗora na akan gadona, ka saki labulan. Za ka ga iska ta kaɗa labulan falau falau falau, ɗakin zai rinka girgiza, amma ƙasa ko guda ɗaya ba za ta faɗo ƙasa ba. A wannan lokacin Jibril ya ce da ni Allah zai sauko da mala'iku, sannan Allah zai sauko da kansa shigo wannan ɗakin na Aisha, da kansa zai fara mun sallah shi Allah. Wannan ake wa sallah shi ma zai zo yi sallah. Ka ji ƙadarin Annabi Muhammadu. To wannan ta sa Aliyu da ya faɗa nan yana kuka ina birgima, annabi ya ce Aliyu, kukan me kake yi? Ita fa mutuwa ba cuta ba ce Aliyu, wani abu ne da Allah ya wajabta kowa. Ya Aliyu, kakkai kuka, kamar inda na gaya maka in zauna cikin ku rahama, in je ma can rahama ne. To kaga in ka duba duk in mun yi alwala a nan gaban wa muke tsayawa? To shi kuma Allah zai zo ya tsaya gaban Annabi Muhammad yi masa sallah. Shi ake wa sallah, shi zai yi. Shi sa sahabbai suka ce to ai ba ma sallar ba, Allah da ya zo yi sallah, shi ba shi da gaba bare ya ce Allah ta gaba ya to annabi, ba shi da baya bare ya to ta baya. Allah bai da dama ko ya zo ta dama, bai da hagu ko ya zo ta hagu, ba shi da ƙafa ko ya to ta ƙafa, ba shi da ka, ba shi da mazaune, ba shi da ciki, ta ina zai zo? Kuma idan Allah ya zo zai sallah, sunansa zai kama yi sallah ko sunan manzon Allah zai kama yi sallah? Kuma idan yau annabi sallah me ya masa? Sai aka gum. Sai wani ce girmama shi yayi. Aka ce eh to a tafi aka girmama shi. Eh, ya girmama Annabi Muhammad. To yasa wannan annabin kake ganin in Allah bai tusa ma ƙaunarsa ba to kai asara a duniya, kai asara a lahira. Kaga an samu lalacewa. Shi sa kake ganin shi wannan annabin, annabin Nabilu Malahima ne, annabin ɗauki ba daɗi a fadar la ilaha illallah.
Din da shaidan zai kada kai akan annabi, yi ƙoƙari ka kada shi, haka dai cutar da kai. Duk abin da annabi ya faɗa aka zo aka yi masa, aka ga ɗakin yana rawa yana rawa, labulan falau falau, sabai wani ya shiɗe wani ya suma, kowa da abin da ya yi. Aka yi ma haƙa ranar Litinin, ba a saka shi ba, ba a yi masa sallah ba. Talata ba a saka shi ba, ba a yi masa sallah ba. Sai Laraba tsakiyar dare, can dare ya raba, sai wani hatibi ya ce, ya ku ahalin gidan annabi, annabi ya faɗi abin da za a yi masa, kan ku yi laifi fa, ku dole ku sa shi. Sai di Ali ce, wai kai waye ka laɓe, ka fito mana. Sai ce a Hadduru ne. Ai an san Hadduru. Ice Hadduru mutumin Musa? Ice eh shi. Sai wani ce, ya ku jama'a, ku raba da Hadduru, kan ku yi masa sallah, kuma kan ku binne shi, kan ku yi kaza. Sai Ali ce, kai kuma waye? Sai ya shiru. Sai Ali matso kusa da inda ya ji hatifin yana magana, sai ce, wai waye a nan ne? To da wani dutse ko katanga abun, Ali lallaba ya sa hannunsa haka da idda ki dutsen da katanga baje su ya kama toka. Sai di Ali kenan radiyallahu ta'ala an karramallahu wajhahu. To wannan ta sa sai aka ce ai shaidan ne. Wannan ta sa aka zo za a annabi sallah. Duk wanda aka zo za a yi masa sallah ana kallon alƙibla da shi ko? To shi annabi shine alƙiblas. Wallahi sun manta ma nan ce gabas ko nan, a'a, inda ike a nan ɗin nan sai aka yi taimaka ƙawanya, kowa shi ike kallo. An manta gabas ake kallo a yi sallah, an manta ga gabas. Annabi Muhammadu aka ce waye liman? Sai dai an ce liman Allah ne ya zo ya sallarsa ya tafi. Ba wani liman wanda zai ja annabi Muhammad iman sallah in bar da Allah, babu shi. To kaji fa yanzu me wannan matsayin don Allah za ka gama saninsa ko zai yi? Dama ce la ta'arif haqiqati illallah, ba wanda ya san waye ni sai Allah. La fakara, ba dan alfari na ga muku haka ba. To kaji matsayin manzon Allah alayhi salatu wassalam. To yasa wannan ta sa aka zo za a yi sallah, aka ce to ya za a yi? Ka san yanzu ne mu za a yi sallah gawa, in mace ce liman sai ya tsaya tsakiyarta, haka zai dama in baza rigarsa in rufe komai nata iya tsakiyarta, daga nan zuwa nan kan kowa i gani sai liman. Dama shi liman mai tsoron Allah ake samu, ku kuma duk kuna kallon liman a baya. In kuma namiji ne sai ya zo daidai kafaɗarta sai ya tsaya, shi liman a kafaɗa zai tsaya. Amma in mace ce kai ya tsaya kafaɗa, ya tsaya tsakiyar taka. Shi ke a rubuce a duk ko hadisi ko fiqihu, duk wanda ka ɗauka haka za ka gani babin sallar gawan mace ko namiji, yaro mace ko yarinya ko mace, kowanne da tsarin yadda ake sallarsa da kuma tsarin da ake tsayuwar. Yanzu ne muke ta ci barkatai, dan zo kawai sai dai a ce kaza kaza a shikenan, ba tsaya tantance irin wannan abin. Hatta kabari da muke yanzu, ai kaga shakka muke. Annabi ya ce shakka a tsaga ai ya a sa mutum na Yahudu ne da Nasara, ba na musulmi ba ne. Duk littafin da na ce ka je gidan ka ɗauko babin haƙan gawa, ba kai saka ɗauko mu irin wannan da muke a yanzu ba. Wannan aka ce a yi, annabi Muhammadu ya ce a yi, yewa sabai aka yi masa, aka yi annaba, shine lahadi. Lahadin nan shine a zurfi iyanan ƙugu, a iya gwiwa, a zo iya ƙaura a kankare gaban alƙibla, sai a lafa mutum, a sa katakwaye ko itatuwa a yaɓe shi, sai shekara 200 wani abun ba. Yanzu ko ba da za a yi shaƙa a saka ka da ruwa da cikin ƙasa ta baje sai ya fashe, sai annoba ta tashi a duniya, a ta mace mace. Allah ko ba zai janye ba sai kun gyara, kuma an kasa gyara wasu. A duk wannan bala'in to mu ragwage ne. Ai kwara ma an je za a ce kai a zo a samu matasa, in ma biya za a rinka dan ba da wani abu. Ga yanda ake yin sa, annabi ya karanta. Ko Iziya ka ɗauko min a gidanka, ko risala, ko askari, ko aƙarabu, ko lawali, ko sani, shi muke cakuɗe ba irin wannan kabar da muke a tsaga a sa mutum ba irinsa. Haka an hadisan manzo Allah ka shiga tun daga Buhara kan Abu Dawud da Sittis hai babu ma shi muke yi. Ko ba da zami dole haka zami. Dandanan kabari ya fashe, ka dangare i shiga, bera i shiga, maciji i shiga, gashi nan sai ka je makabartu abin tausayi. Kowa ya burci sa dama ni nace da wani na mutu Lahadi za a yi. To ai gaskiya ne, ga yanda annabi ya yi ko ga yanda ya ce a yi, shi ke kuma a rubuce. Ka san in dai ka ji faƙihai ma sun yarda da abu, kaga dai suna da tsauri suna da sassauci. To in suka ɗauki irin wannan to yi sauri ka ɗauke shi.
Allah ka samu dace. To wannan tana daga cikin hususiya ta Annabi Muhammadu, wannan Allah ya keɓance shi da shi. Yana daga cikin hususiyar manzo Allah, duk ibadar da za ka yi wa Allah kowace iri ce, in ba Annabi Muhammadu, ka san sunanta? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Sallah, azumi, zakka, haji ba su ne shika-shikan addini ba? In an ce shika-shikai, abin da in babu su ba addini. To wa'annan baka isa ka yi su ba in ba Annabi Muhammad a ciki. Baka isa ka bauta wa Allah ba manzan Allah ba har yau har gobe. Ka san da ana maulidi sai wasu ke ganin ma kamar taron maulidi yaya ne annabi bai ba. Ka san wani haka ya ce ni wai annabi bai ba, nace kai tsaya tsaya tsaya. Ai annabi shi da aka haife shi, ai ba shi zai maulidinsa ba. Allah ne ya masa maulidi da kansa, shi Allah ne ya maulidi.